Reza, kar ki damu. Dole zai zo nan gurin. Akwai abin da ya tsaye da shi ina ga.
Kin gane? Ina so na sani idan zai iya. Idan ba zai zo ba, ni kaina zan ji da wannan aikin.
Kar ki damu dalla, ko ni ba sai in gama da shi ba.
Na samo gayan nan fa. Za mu yi linkin da shi yanzu nan, nan baya nake so mu je.
A nan. Mu je kawai.
Mu je.
Wani wannan shashashan ina ya shiga ne har yanzu ya ƙi ya dawo ne? Kai. Shi yasa harka da mahaukata take bani haushi wallahi. A ce an aike ka tun ɗazu, ya ci a ce ka dawo mun tafi, amma kwata-kwata ka ƙi ka dawo? Kai. Wai ma tukunna in tambaye ka, kana da tabbacin ta nan gurin yake wucewa?
Ƙwarai kuwa, duk ido na gan shi ya wuce nan gurin.
To bara mu gani. Idan yana da gajeren kwana, to zai wuce ta nan gurin yau. Gaskiya ni fa Nazir ban ga alamun zai zo gurin nan ba, domin na gaji da jira. Gashi har Abba ya kira ni a waya. Gaskiya ina ga kawai mu tafi, wata ran ma haɗu da shi.
Ranki ya daɗe, kar ki damu, zai zo.
Haba Nazir, na faɗa maka Abba ya kira ni a waya. Kawai mu bari sai wani lokacin.
In dai haka ne ranki ya daɗe, kawai ki tafi ki bar mu a nan, mu za mu jira shi har ya zo.
A'a Nazir, kawai gaba ɗaya za mu tafi.
Jafar ɗan guda na gari gungu ba su cin maka ba, komai za ya faru akwai sanadi, ba kawai haka ba.
Ya dai? Lafiya?
Lafiya kalau Hajiya. Laila, dama akan wani al'amarin kike barazanar hana ni aure? To ina mai tabbatar miki ko ba Jamila ba sai na ƙara aure a cikin gidan nan.
Ni kuma ina mai tabbatar maka duk macen da ka auro ka kawo ta cikin gidan nan wallahi sai na kashe ta.
Wai me yasa ke hurta kalman kisa baya nauyi akan bakin ki ne kam?
Ni kuma kashe kishiya shine kaddara ta. Daga ranar da ka auro wata ka kawo ta cikin gidan nan, daga ranar za a ware mini ɗaki na gidan yari, ita kuma za a fara hakan kabarinta.
Ai tare za haka muku kabarin ku domin kuwa ke kashe ki za yi. Ni in aure na bayan rayuwanki. Banza sakariya wanda bata san me take yi ba.
Oho dai, ba zaki na za ka yi ba ko duka na za ka yi, zancen aure babu shi.
Haka kika ce?
Na faɗa.
To mu zuba mu gani da ni da ke.
Ka ji irin abin da Jamila ta ce.
Wato, na rasa ya kai cikin ƙanƙanin lokaci zuciyata ta kamu da son Jamila.
So koma yaya ne dai yanzu ya rage maka. Amma dole idan za ka auri Jamila ba za ka haɗa su gida ɗaya da Laila ba.
To, doctor, kai fa ka san waye Laila. Wallahi ba gida na ware musu ba, ko wani gari na kai ta ta zauna, wallahi za ta bi ta can ta yi ta same ta su yi masifa.
So, ka bar wa Allah zaɓi kawai. Mu je, amma koma yaya ne dole za ka yi aure.
Shikenan.
Ni kan na fita.
Magana nake so mu yi da kai. 200,000 nake so ka tura min a account ɗina.
A shirye nake da sa miki koda miliyan 2, amma bisa sharaɗi sai kin amince zan auri Jamila.
Ka riƙe kuɗinka su kara maka nisan kwana.
Shikenan. Haba Jamila, me ya kawo ki wannan gida daidai wannan lokaci?
Gani na yi zuwan nawa shine mafita, tunda na kira ka a waya, ka ƙi ka ɗaga, kuma baka zo ba.
Ka ji buzuma saniyar kore. In ban da ashararanci kin yi lakum ɗin naki ya ki kama shi. Ai canza layi ya kamata ki yi ba wai ki biyo shi har gida ba.
Ni na zuma kuwa, wacce ta gama barbaɗa ‘ya'yanta a layi kuma take ha'intar mijinta ya ƙare rayuwarsa babu ɗa kuma babu jika.
Ha'a. Surutu me nake ji a gidan nan haka? Me ya faru?
Wata Ƙarya ce take bibiyan ɗanki har gidan aurensa.
Jamila? Ke ce a gidan nan?
Hajiya, dama kin waye ta ne?
Ai ni na waye ta kuwa, ni na waye Jamila. To, tun daga yanzu maganar da nake miki, ki fita. Ki fita daga gidan nan. Kai kuma Ko a titi ban yarda ka gaishe ta ba.
Ta gaida Aisha. Alhamdulillahi. Yau kuwa zan zuba ruwa a ƙasa na sha dan daɗi.
Na tabbata baka da hankali. Ni za ka kalla ka ce kana so na?
Wallahi tallahi cikin kwanaki biyu nan ban san yadda soyayyar ke ta cika zuciyata ba.
Lalle kuwa baka da lafiya.
Kin gani lafiya ta kalau kamar dokin iska. Haka kawai ki kalle ni ki ce mu bani da lafiya?
To ina kyautata zaton cewa nutunan kanka sun kunci. Ba ni hanya na wuce.
Ai dole in ba wa gimbiya ta hanya ta wuce, amma dan Allah ina so ki ce da ni kina sona ko sau ɗaya ne.
Gaskiya Fajista, kun dace. Ina taya ka murnar samun mace ta gari.
Na gode Hajiya.
Kina cusa min bakin ciki Laila. Amma ki jira lokacin da naki zai zo.
Ai dama alhaki kwikwiyo ne, kuma me shi yake bi. Ke dama a zatonki ban gane zaga ni kuke ba?
Jamila! Jamila! A sannu a hankali sirrin da aka ɓoye ya kusa bayyana.
Me kace?
A'a Hajiya, addu'a nake miki a gama lafiya Hajjaju. Hajjaju Makatin. To.
Ina so kaman izini zan je gidan su Jamila.
Ki ma daina tunanin cewa zan aikata wannan kuskuren rayuwata.
Me kake nufi kenan?
Kin fi kowa sanin me nake nufi, kuma na san kin fahimci haka.
Kai haƙuri mana, na yi maka alƙawarin babu abin da zai faru.
Ba na fatan faruwar wani abu, shi yasa na hana ki. Kuma rashin zuwanki shi zai hana komai faruwa. Wai man tambaye ki mana, me kika sani haɗa Hajiya da Jamila ne?
Shi yasa nake so ka min izinin na je ni, saboda ni ma ina so na san abin da ya haɗa su.
Shikenan ba damuwa, ki bari zan bincika da kaina.
Ok, na je kenan?
Daina tunanin wannan abu.
Na yi maka alƙawari idan har ka ji wani mummunan labari ya faru tsakanina da ita, hakan ya zamo a bakin aurena.
Kin ga wannan kalmar naki shi ya ƙara tabbatar min da cewa ba zan bar ki ki je ba, saboda ban sa ranar rabuwa da ke ba.
Kar ka mun haka fa. Kar ka mun haka fa. Au ba ka dawo ba?
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe.
Ka ce kana son ganin za mu magana.
Eh, ranka da dama akan maganar wannan yarinyar ce Halimatu.
Halimatu Sadiya ke.
Ranka daɗe, wannan yarinyar abubuwan da take aikatawa a cikin garin nan maganar gaskiya sun yawa.
Mutum ne kirki. Ai Halimatu Sadiya Allah ne ya sa ta gama lafiya.
Haba ranka daɗe. Ta ya za a yi na zo na gaya maka yarinya irin ta'annancin da take yi a cikin gari domin a ɗauki mataki a kanta, amma ka tsaya kana yabanta?
Allah na sauka.
Me kuma ka wannan magana? Me yasa kike so ka riƙa cusa kanka a cikin abin da bai shafe ka ba? Wai tukuna ma kai ka ma gama bincike ne akan kes ɗin?
Ban gama ba, shi sa ma na zo yi magana da kai.
To kai da ba alƙali ba, har za ka yanke hukunci ka riƙa cewa yarinya kaza? Ka jira sai abin da alƙali ya ce, naka bincike ne kawai. Ba Allah ka tashi ka je da Allah ka yi abin da yake gaban ka. Haba da Allah.
Zuciya ke kwatance bugu da ƙari, wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri. Kwarji.
Ya jikin naka?
Da sauƙi.
Masha Allah, mun ji daɗin hakan sosai.
Na gode da taimakon da kuka min.
Kar ka damu, babu komai, duk yi wa kai ne. Amma dai idan ba damuwa za mu tambaye ka.
Babu komai. Ina jin ku.
Kai ɗan ina ne? Sannan kuma me ya faru da kai muka same ka a wannan yanayi?
Bawan Allah, ka daina kuka, ka faɗa mana abin da yake damunka. Insha Allahu, mu kuma za mu taimake ka.
Ni sunana Jafar. Amma a yanzu ba za ku ji komai a dangane da labarin rayuwata ba, saboda ba na son na ringa tunawa.
Shikenan. Likita ya ce an jima zai sallame ka. Sannan za mu so mu san inda kake da zama, saboda za mu baka aiki.
Tabbas, kuma rayuwarka za ta sauya, ka zama kamar mu ko ma sama da mu.
Na gode sosai. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. Eh, wannan. Idan an sallame ka fita daga nan, ka kira wannan lambar waya. Za mu faɗa maka inda za mu haɗu da kai.
Na gode. Allah ya saka. Sannan kuma ina neman wata alfarma a gare ku. Don Allah, ku bari sai mun haɗu. Zan ba ku labarina da inda nake zaune, saboda yanzu ba na cikin natsuwa.
Kar ka damu, amma yanzu za ka faɗa mana sunanka?
Kamar yadda na gaya muku, ni sunana Jafar.
Na gode, ko kuma in ce mun gode. Ni sunana Kamis, wannan kuma abokina ne, sunansa Zarge. Mu yanzu za mu koma gurin likita, da yadda muka yi da shi, daga baya za ka ci bayani.
Jafar.
Jafar, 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 Jafar.
Jafar.
Na'am.
Ka san me yasa nake yawan baka shawara?
A'a.
Saboda ita rayuwa ba ta da tabbas. Yau idan kai ne, gobe waninka ne. Duk inda ka tsinci kanka, ka gode wa mahaliccinka. Domin akwai wanda yake nan kwaɗayin kalar rayuwarka yake, amma kuma bai samu ba.
Haka ne. Idan kika kalli rayuwar wani, ke sai kin zub da hawaye. Tsabar tausayi.
Tabbas wata rana, da ni da kai za mu iya tsintar kanmu a cikin wani matsananciyar rayuwa. Hakan baya nufin Ubangiji baya son mu. Kawai yayi hakan ne domin ya jarabce mu a matsayinmu na musulmai kuma masu imani.
Na gode.
Allah ya saka da alkhairi. Ina jin daɗi irin shawarwarin da kike bani. Shi yasa a kodayaushe nake ƙara jin daɗin zama da ke. Zama da ke ba saka alkhairi ne. Ba na nadama haɗuwa da ke.
Jafar mai hana maka baya baka. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba.
So kamar yadda muka saba, duk lokacin da muka zo tashi daga makaranta, kafin mu tashi za mu yi wa junanmu gargaɗi, za mu yi wa junanmu ta'aziri, za mu tunasar da juna duba da yadda rayuwa take a halin yanzu. Wajibi ne sai kowa ya wa kansa ƙiyamar laili, sannan kuma sai ka saka hannunka ka zaro ɗan uwanka daga barin shiga halaka ta zahiri ko ta baɗini. Mafiya yawan makarantu na allo ba a fiye koyar da sha'anin ilimin addini yadda za a bauta Allah ba. To amma wasu ana samu, mu ma kuma wannan makaranta ta mai irin ta ce. A yau abin da zan yi jan kunne a kansa shine dangane da kula da haƙƙin mutane. Kada a cikinmu wanda ya yarda ba ta halal ba. Kar a cikinmu wanda ya yarda ya je ya ɗauki kayan wani. Duk mutumin da zai ɗauki kayan wani ba nasa ba, to lokacin da ya ɗauki hannunsa zai ɗora a kan wannan kayan, to a wannan lokacin an zare masa imani. To a wannan lokacin ya mutu kafiri, komai iya bautarsa. Kada ka yadda ka koma ga Allah da haƙƙin wani a kanka, komai ƙanƙantarsa, komai iya ibadarka. Ba na zaton in ka ɗauki kayan mutane wanda suka kai matsayin ₦500 za ka shiga aljanna. Ba na zato. Domin duk mutumin da ka ɗauki kayansa, ko ka cuce shi, ko ka zalunce shi, ko kai masa ha'inci, ko ka satan ma kayansa, a ina zato a cikin kunan dukkaninku wanda ya san sisi a cikin kunan, in an samu ba zai fi mutum biyu ko uku ba. Sisi wani abu ne da sai ka haɗa guda biyu zai ba da silai ɗaya. Silai ɗaya sai ka haɗa su guda 10 sannan za su ba da ₦1. ₦1 ma yanzu muna da ita. ₦1 sai ka haɗa ta guda 10 sannan za ta zama ₦10 wacce muka sani a yanzu. To wancan sisin da nake magana a kansa, ranar gobe alƙiyama sallar ka 600 za a ɗauka a bayar a maimakon sisi ƙwaya ɗaya. Sallah 600. Yanzu idan ka mutu ka zalunci mutum ₦10, kai mun lissafi sallah dubu nawa za a karɓa. Idan ka mutu ka zalunce shi ko ka cuce shi ko ka saci kayansa ya kai matsayin ₦10,000, sallah nawa za a karɓa? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam in abin da ya fi ciwo yana cewa ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba ana magana tsiya ta duniya, wannan ba tsiya ba ce. Talauci na duniya wannan ba talauci ba ne. Ka yi sati baka ci abinci ba, baka da gidan zama, baka da sutura sa, ba shine talauci ba. Talauci da tsiya da fatara wacce babu irinta shine ka wayi gari ka je ranar alkiyama gobe wasu mutane suna bin ka haƙƙinsu, ka satan musu kayansu, ko ka zalunce su, ko ka ha'ince su, ko kai musu dole ka nuna musu bindiga sun baka, ko ka saci ɗansu ko ɗan uwansu, Ka yi musu dole sun ɗauki kuɗi sun baka. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce haka za a zo ranar alkiyama ko mutum dubu nawa ne. Ana ɗiban aikinka na alheri da kai in ma ka yi. Ana biyan su kamar da na ce za a ba da sallah 600. Haka za a dinga biya, haka za a dinga biya, haka za a dinga biya. Annabi ke gaya mana cewa idan ainihin wato ladan naka ya ƙare aka je ƙarshen sa, to ba ƙyale ka za a yi ba. Sai a zo sai a ce to misalin sallah 600, zunubin wancan mutum da yake binka naira 10 nawa za a lissafa? Maimakon sallar sai a lissafa zunubinsa dubunnan wannan da na yi magana sai a ɗora maka. Sai a lissafa zunuban wancan dubunnai sai a ɗora maka. Sai a lissafa zunubin wancan dubunnai sai a ɗora maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce faɗo rahafin nar, sai a jefa shi a wuta.
Wa iyaz billah.
Saboda dama mizanin awon aikin guda biyu ne. Wanda mizanin awon aikin sa yi nauyi da kyakkyawan aiki, fa huwa fi ishatar radiya. Wanda kuma ya zama wa man harfat mawazinuhu, wanda ma'aunin aikin sa ya zama yayi sarara babu komai a kansa, to fa ummuhu hawiya, wutar hawiya zai shiga kuma ba a fita. Saboda haka ba ƙaramin haɗari muke a cikinsa ba. Wallahi summa tallahi kada mu yarda naira 10 wani ta faɗo hannunmu ba tare da sarransa ba. Mu yi salati 10 ga annabi.
Ai salati 10 ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zuciya ke kwatance bugu da ƙari wajen
ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Kwarjini bai ɓuya ƙarshe har
Allah ya saka da alkhairi.
Hankali ke kai idanuwa su dubawa.
Reza, wallahi na matsi na ga dare yayi.
Dole ki ce kin matsu ki ga dare yayi. Saboda ba ke zaki mutu ba ko?
Ban fahimce ki ba, me kike nufi?
Kin fahimce ni sosai. Ya kike abu kamar kina shika ne don farin cikinki?
Haba Reza, za ki ce haka? A duk lokacin da muka yi nasarar kaudo ni azzalumi, ba ƙaramin daɗi nake ji ba a cikin raina.
It's okay, na gane. Amma ya kamata ki fahimci cewar mu ma yanzu haka akwai masu farautar rayuwar mu.
Haba Reza. Mu muke farautan su, ba su suke farautan mu ba wallahi.
Bani da tantama akan hakan, kuma mu ne za mu yi nasara.
Je kawai.
Masoyiyata. Gaskiya.
Jafar,
Farida.
kamata ya ce duk mutumin da yake da wata dama da ya kamata ya taimaki wani. Ka san duk wanda yake da wata dama da zai iya taimakawa ma wani, kamata ya taimake shi. Domin duk wanda ya taimaki wani, ya fidda shi daga cikin ƙunci na rayuwa ko wata tsanani, Allah zai saka masa da abu mafi girma a rayuwarsa.
Farida, na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin masoyiyata, wacce nake alfahari da ita.
Jafar ɗa guda na gari.
Ba zan taɓa mantawa da irin gudunmawar da kike bani ba a rayuwata ba.
Ai na fi ka jin daɗi, tunda duk wata shawara da na zo maka da shi, kana ɗauka. Ina ƙara gode wa Allah da ya bani kai a matsayin masoyi, kuma wanda yake fahimta ta yake fuskanta ta a duk lokacin da na kawo masa wata shawara. Na gode.
Ke ce wacce kike bani ƙarfin gwiwa akan komai na rayuwata. Duk sanda na wayi gari babu ki, ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Ke ce ingancin rayuwata. Ina son ki har abada.
Da ƙari.
Na gode. Mu tafi.
Ƙasa yayi daban da shuri, kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari. Hankali ke kai idanuwa su duba. Jafar mai faɗa maka shine naka. Jafar mai hana maka baya baya. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba. Jafar, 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 Jafar.
Inspector,
Na ranka ya daɗe.
ya kamata ka gano min shi wane ne wannan bullet ɗin, kuma ina son ka kawo mana shi nan a raye.
To a zahirin magana gaskiya ranka ya daɗe, wannan bullet ɗin sai ga kamar ba za mu iya kama shi ba.
Ban gane ba za mu iya kama shi ba. Wace irin magana kake haka?
Amma ranka ya daɗe, yaya ga zahiri menene zai sa mu tafi neman gaibu?
Kaga, ni fa ba zan fahimci irin wannan azancin zancen naka ba. Ka fito a mutum kai mun bayani yadda zan fahimta.
Yallaɓai, Halima ita ce zahiri. Shi kuma wannan bullet ɗin gaibu ne. Ta yaya za a iya gano shi?
Tana da faɗi.
Ba kamar dare yayi nake gaya ma ka haɗa komai na nishaɗi sai ka komai ya tafi normal.
Ga wannan ruwan sanyi dan ni ka san ba zan iya yin shan mai sanyi ba. Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe, ina wuni?
Yawwa.
Ina wuni?
Barka. Lafiya lau. Malam Jafar, barka da zuwa duniyarmu.
Na gode yallaɓai.
Na sani dai annabi ka da wani aikin yi. To kana ganin idan muka baka aiki za ka yi kowane iri ne?
Zan yi kowane iri ne, in dai har za ku bani dama.
Malam Jafar, aikin mu yana da haɗarin gaske fa.
Wallahi zan yi.
Amma dai ka san wani irin aiki ne? Aiki ne fa wanda kamar za ka yi kan tafi da rayuwarka.
Na ji na amince, zan yi ko menene.
Good, good Jafar. Da farko za mu fara sauya ka ka zama mutum, sannan mu ɗora ka akan network.
This time around ba na so a samu matsala. Zan biya ku ko nawa ne. Idan ma har aikin ya yi min daɗi kun yi yadda nake so, zan ƙara muku akan abin da na baku. Ba ku da matsala a wannan. Na gaya muku in dai wannan ne ba problem. Kawai abin da nake so da ku abu ɗaya ne. Ba na son ya wuce yau bai mutu ba. Hmm? Ai duk wanda ya daka tabbat.
Sharrin Uwar Miji.
Ita ce nake so ta shigo gidan nan ta zama kishiyarki.
The series that is practically amazing, insistent and enjoyable. Watch series of the present age.
Shin kai ne mai dashen cikin?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba.
In Allah yadda za ki ga ɗanki da fito daga ruwan jikinki.
The series flashes on the negative traits, desire of the worldly things, dishonesty and disrespect for humanity. The series characterizes the effect of jealousy and implication of borrowism and Sikhism games.
Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me?
Ai kuwa ba Jamila ita kaɗai ba. Duk wacce ta ce za ta aure ka wallahi sai na kashe ta.
Ai tare za haka muku kabari ku domin kuwa ke kashe ki zai. Ni aure na bayan rayuwanki. Banza sakariya wanda bata san me take yi ba.
The series also associated with deviation from the normal inherited culture where the love of money substituted the love of wisdom and freedom.
Akan wannan karuwar kamare ni?
Dole ne ka kare mata.
Kina cusa min bakin ciki Laila.
This jealousy, hatred, and exemplified by saw and extreme cases belligerent relationship between the characters and their in-law that resulted due to the abysmally low level of social cultural experience.
Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittar surrogate couples sakawa ita surrogate mother.
Shin doctor, ana iya yin dashen ciki bayan matan tana da ciki? Wallahi ba zai yiwu ba, wallahi sai ta bani ɗana.
Banda kai da na haifa, babu wanda zai iya min hidima a gidan nan kenan.
Don uwarki ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Dole sai da garanto. Wane ne garanton ka?
Jami, amana ta za ku ci?
Laila!
Now, take your time and watch this mysterious series that will come to you on our YouTube channel, Sharrin Uwar Miji. Watch, subscribe, and share.